'Yar shekara 17 ta haifi maciji mai kama da mutum. Maƙwabciyana yarinya ne mai tsananin rashin ji, ga ta masifaffiya, ba ta jin maganan kowa har na iyayenta. Ta fara bin maza kuwa tun tana da shekara 17, kuma a lokacin ne kowa ya san da kalan rashin jinta. Sabida taurin kanta, tana da shekara 17 kowa ke tsoron mata magana ko kuma faɗa, ko da kuwa an ga tana aikata ba daidai ba. Za mu iya kiranta da Abu. Abu ta yi ciki ne ma saurayinta, amma fa ba wai bata taɓa yin ciki ba ne, tana yi amma tana zubarwa, amma wannan karon ya ƙi fita, babu abin da bata sha ba, ya ƙi fita. Ba wai wannan cikin ba ne damuwa na, damuwa na shine rashin jin ta ƙara ninkuwa yayi. Muna zaune ne a irin gidan haya mai face me and face you, kuma mu takwas ne. Wasu suna zama da iyalansu, wasu kuma suna zaman kansu. Duk da Abu tana da ciki, amma bata daina yawon dare ba. Kuma gurin da take zuwa party ana kiransa ne da After Cross, sabida sai ka tsallake rafi kafin nan ka tafi gurin. Ku yi imagining ƙaramar yarinya mai ɗauke da ciki tana dawowa gida ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 na dare. Kuma idan za ta dawo, za ta dawo ne a buge. Ko ta dawo da kanta ko kuma wani ya kawo ta. Idan bata samu mai kawo ta ba, sai dai ta yi maneji ta kawo kanta. Duk wanda suke gidan kuwa sai ta tashe su a wannan daren da fitinanta. To dai ta haifi yaro ne mai kama da lafiyayye, duk mun taya ta murna, amma an fara samun matsala ne lokacin da yaron ya kai shekara 1.5. Dan yaron baya tafiya ko magana irin ta yara da suka saba yi, amma shi kam baya yi. Sai dai ya dinga wasu abubuwa kamar maciji. Maman Abu ce ta fara fahimtar wani abu game da yaron, don ita ce mai kula da shi. Dan Abu kam bata zama a gida har yanzu, rashin ji kuwa sai abin da yayi gaba. Maman Abu ta fahimci bayan can dare cikin idan kowa yayi bacci, sai da safe idan sun tashi, za ta tashi daga ɗakin an birkita shi kamar dai filin wasan yara, haka ɗakin yake komawa. Ko kuma da rana idan ta fita ta bar yaron shi kaɗai a ɗaki ta dawo, to zata zo ta samu ɗakin an juya shi, ko da kuwa a kimtse ta bar shi. Ga Abu kuma bata zama a gida har yanzu. Dan yanzu sai ta jima ma bata kwana a gida ba. Wata rana maman Abu tayi ƙwarin gwiwa domin ganin waye yake zuwa yake birkita mata ɗaki da daddare, da kuma idan yaron yana nan a shi kaɗai. Wata ranar tayi ƙwarin gwiwa domin ganin me ke faruwa, ta kwanta tayi likimo kamar tana bacci, can ta fara jin hayaniya da wani irin ihu mai ban tsoro. Tace ita kanta ta tsorata don ta kasa tashi ma domin ta ga abin da yake faruwa fully. Can dai tayi ƙoƙari ta ɗan buɗe idanuwanta, a nan ta ci karo da wasu kalan macizai manya-manya guda uku. Shi kuma yaron ma baya kan gado a inda ta bar shi. Ina running out of time, mu haɗu a part 2 domin jin cakwakiyan wannan labarin. Kar ku manta ku yi mana liking, ku yi mana sharing, sannan da comment. Kar ku manta, domin samun part 2 za ku iya zuwa YouTube channel ɗinmu. Kar ku manta ku yi mana subscription, sannan ku danna alaman ƙararrawa, don duk lokacin da na yi posting ku samu.